ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم
ويا مفهم سليمان فهمنا. Amma ba'd, bayan isar da godiya, yabo da jinjinawa zuwa ga Sarki Allah, sannan yin salati zuwa ga fiyayyen halitta, shine annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ina isar da gaisuwa ta musulunci ga al'umma ta musulmai masu sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su samu sauraron mu a waɗansu lokuta na daban, da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rana kenan ta Talata, wannan da ya kasance 12 kenan na wata na Mai, shekara 2026, wannan da ya yi daidai da 25 kenan na wata na Zulqa'da ko Zulqa'ida, wannan da ya kasance shekara 1447 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga barin Makka zuwa Madina. Ga munan a masallaci mai tarin albarka, Markaz ke ga na Ziba, wannan da ke unguwa na Moshi Zongo, birni na Kumasi, gari na Ghana. Ba don komi ba, domin ci gaba da darussa da muke duba a ƙarƙashin daura na 14 a ƙarƙashin fanni na fiqh, khususan ilimi na usul fiqh, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Rana ke ga ta biyu, darasi kuma ke ga ta biyu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu gushe ba, muna tare da wannan littafi da muke karatu a ciki mai take da Al-Mukhtasar fil Qawaid al-Usuliyya wa Tatbiqatuha na babban malami Dr. Abdullahi bin Salih Min Kabu, insha Allah, ɗaya daga cikin gaggan malumma da ke karantarwa a kulliya na shari'a a gari mai sarki Makka kenan, wannan jami'a na Ummul Qura, insha Allah subhanahu wa ta'ala. A waiwaye adon tafiya wanda da'iman muke yi, jiya da yardan Allah madaukakin sarki mun duba mukaddima na mawallafin littafi, wanda ya nuna muna tsari da ke cikin ita wannan littafi nasa. Bayan wannan ya nuna mana cewa babi daidai guda biyar ke cikin ita wanga littafi. Bayan wannan sai muka duba menene abin da ake nufi da alkawa'id Fil lugha wa fi istilah insha Allah. Bayan wannan sai muka duba farq bainal qawaid al usuliyya wal fiqhiyya, bambanci tsakanin qawaid al usuliyya da qawaid al fiqhiyya. Bayan wannan sai kai sai malam ya shige muna a babi na farko wanda muka yi karatu ƙarƙashin qawaidul amr insha Allah wan nahy. A ƙarƙashin nan sai muka yi tarifi na amr, muka san menene amur insha Allah. Bayan wannan sai malam ya nuna muna ana gane amur ta hanyoyi ne guda biyu. Na farko shine siyag na ita amur, sannan kuma hanyoyi da suka kasance daban ba siyag ba ne, amma wayannan hanyoyi suna nuna amur insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan sai malam ya zo muna da amthila masu matukan yawa insha Allah, wanda ƙarƙashin ita siyag malam ya zo muna da hanyoyi guda huɗu wanda ake iya gane amur da shi, wanda na farko ya nuna muna felul amur, na biyu ya nuna ismu maza felul amur, na uku kuma ya nuna muna mai felul mudari al-muqtarin bi maza lam al-amr, sannan al-masdar na'iban maza fi'il al-amr. Wayan gane siyag guda huɗu da ake bi a iya gane amur. Shi sa duk inda ka ga ɗaya daga cikin wayan ga siyag, to ka san wannan abu umurni ne. Na gaba sai malai zo mu da hanyoyi kuma guda huɗu wanda ake iya gane amur da shi amma ba shi ƙarƙashin siyag na amur. Na farko sai zo in aka yi amfani da lafazi kutiba. Na biyu ya nuna aka samu lafazi furida. Na uku sai malai ya nuna in aka yi tartibu maza al'azab ko al'iqab, in aka ajiye azaba kan mai rabuwa da wani aiki, to yana nuna cewa wannan aikin nan umarni ne insha Allah. Na huɗu na ƙarshe shine khabar. Allah ya baka labari amma yana nuna cewa yana son ka aiwatar da wannan aiki. To ababen da ya ci ka fahimci ke ga wurin gane amur. To bayan wannan sai muka je gaba, shine abin da ke da matukan muhimmanci shine dalala na ita amur. Ita amur me take nunawa? Sai muka yi bayani cewa amur tana iya nuna ababa kusan daidai guda biyar. Na farko shine alwujub, na biyu shine mai alfawur, na uku shine mai attakrar, na huɗu shine wani abu annahi an diddu maza al-ma'mur, sa'an nan na ƙarshe amrun bihi wa bima la yatimmu illa bihi insha Allah. Sa duk inda kaga wajibi, labudda ka iya gane cewa to wajibin ga me take nunawa insha Allah. To ƙarƙashin wannan sai muka suma bayani na farko, muka duba al'amur wanda ya kasance mai ya dulla ila maza alwujub, amurin da ke nuna zuwa ga wajibi. Wani irin amur kenan? Sai muka doki ka'ida ta farko. Wannan ka'ida shine abin da ya cika doki wanda ke da matukan muhimmanci, shine al-asl fil amr maza yaktadi al-wujub, ko al-asl fil maza al-amr yadullu maza ila maza wujub. Duk inda kaga umurni, in umurnin nan bai da wani mai kara'in, bai da wani alama da ya rage mata faɗi, ya rage mata nauyi, to ka san wannan umarnin nan wani abu ne, wajibi ne. Shine wannan ka'ida har yanzu al'amru maza al-mutlaq. Umarnin da ka gani mutlak ne. Menene ma'anar mutlak? Ai al-mujarrad anil qara'in, ya nisanta daga barin waɗansu alamomi da za su rage mata nauyi, to ka san wannan umarni wajibi ne. Dama ai ƙarƙashin da muke karatu na alkawaid al'usuliyya mun nuna cewa a ƙarƙashin adilla, ƙarƙashin dalilai, dalilai sun kasamu gida biyu. Akwai dalilai da sun ka zama mai asliya, sannan akwai dalilai da suka zama mai fara'iyya. Sannan ma ƙarƙashin adilla ma akwai adilla da suka zama muttafaqun alaiha, sannan akwai adilla da suka zama mukhtalafun fiha. Adilla da suka zama mai muttafaqun alaiha daidai ne guda huɗu. Na farko shine alkitab, na biyu shine sunna, na uku shine ijma, na huɗu shine qiyas. Amma sauran adilla kuma da suka kasance ba Qur'ani ba, ba sunna ba, ba ijma ba, ba qiyas ba, to wayannan adilla ana nufi da shi muktalafun fiya. To ƙarƙashin wayannan adilla akwai istishabul asl, kana amfani ne da asl. To wannan kuma za mu yi mu tabbaka ƙarƙashin wanga ka'ida.
In ka ga umarni bai tare da wani karina, to ka doki umarnin nan wani abu ne? Wajibi ne. Mun ba da misalai da dama. Aqimis sala, kutiba alaikumus siyam. Kaga kutiba alaikumus siyam umarni ne. Wani irin umarni ne? Mutlak ne, domin babu wani karina da ya rage mai faɗin ita kutiba. Shi yasa yanzu ita umarnin ga me take nunawa? Tana nuna cewa azumi wani abu ne? Wajibi ne, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda mun yi wanga bayani, wanda shine jumhur na malumma ne na fiki suka tafi a kai. Duk inda kaga umarni wanda ya zama mutlaki, ta wannan umarni wajibi ne insha Allah. Za ka iya ƙarƙashin wannan umarni ka ce duk wanda bai yi wannan aiki ba, mai shi yana wuta na jahannama. Ai dama mun san abin da ake nufi da wajibi: ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yu'aqabu tarikuhu. Wai wa yu'aqabu tariku, wajibi kenan, afwan. Abinda ake nufi da wajibi shine ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wa yu'aqabu tariku. Shi yasa tunda azumi, sallah wajibi ne ƙarƙashin ita umarni da ya zama mutlak, to lalle ne wanda ya sallah yana da lada, sannan wanda ya rabu da sallah yana da mai azaba narko nan ga duniya, gobe kiyama shi ma haka. To abinda muka fara duba na farko ke ga she muka je na gaba, umarnin da ke nuna faul. She muka ce malumma sun yi saɓani. Akwai waɗanda ke ga in ka ga umarni yana nufin cewa ana neman ka aiwatar da shi nan take, ba da ka jinkirta ba, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai muka nuna cewa akwai malumman da ke ga a'a, in ka ga umarni ana iya jinkirta. To da muka jamma wanga saɓani na malumma, shi muka nuna menene daidai shine duk inda ka ga umarni, to wannan umarni ba fauru ba ne, shi dan kana da karina da ya nuna cewa fauru ne, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gane ma'anar magana. Shi yasa asali game da umarni ba fauru ba ne, shi dan kana da karina, kamar yadda muka yi bayani insha Allah. Abu na gaba kuma muka yi nuni cewa duk lokacin da ka samu umarni yana tare da karina, to me wannan umarni ke nunawa? Tana nuna karinan ne. Muna ganewa? Shi sa in ka samu karina a cikin umarni da ke nuna addu'a, to yanzu umarnin nan wani abu ne? Addu'a. Sai muka nuna akwai umarnin da ke nuna liddu'a, akwai umarnin da ke nuna littahdid, akwai umarnin da ke nuna irshad, akwai umarnin da ke nuna mai ta'ajiz, akwai umarnin da ke nuna taswiya, akwai umarni kuma da ke nuna wani abu, abin da ya zama ibaha insha Allah. Sannan akwai umarnin kuma da ke nuna mai annadab, shine mandub ko mustahab. Muna gane ma'anar magana? Shi yasa labudda ka san akwai umarnin da ya zama wajibi, sannan akwai wani umarni liddu'a ne, wani umarnin lirshad ne, wani umarnin litta'ajiz ne, da sauran wayannan kara'in da muka ambaci insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda malam ya zo muna da misalai da dama insha Allah. Shi yasa abu na gaba da za mu duba gabanin mu kulle ita wanga babi shine za mu duba sauran wayannan ababa guda uku a ƙarƙashin ita dalala na amur, sai mu kasance mun dage insha Allah. Shi yasa ba da batawan lokaci ba, za mu duba bayani kadan ƙarƙashin me dalala al'amur, wanda shine annahyu an diddil ma'mur, sa'annan hal yaktadi takrar, sa'annan sai mu duba me amrun bihi wa bima la yatimmu illa bihi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ababa da za mu duba a wanga lokaci ke ga. Allah nake roka ya taimake ni in faɗi daidai. Na faɗi daidai baiwa ne na Allah, in na kuskure a guna da la'alla zamiya na shaitani insha Allah. Allah ya ba mu duka baki da fahimtan wa'inga karatuttuka da za mu yi insha Allah. Shi sa mu ji ita na uku ƙarƙashin dalala na amur da misalai, alabashin mu iya fahimtan wanga babi matuka gabanin mu je abu na gaba insha Allah. Na'am. Gabanin haka ina tawassuli da daidin da zan faɗi a wanga lokaci, ladan duka baki da ya kai ga ruhin babban malamin mu Sheikh Yusuf Sa'id Yahya. Allah ya jin kan malam, Allah ya sa malam ya huta, da malamin da ya karantar da malam insha Allah. Sannan muna fatan alheri kuma da sauran malumman mu duka baki da yan uwaye da ke taimako wurin tallatar da addini na musulunci insha Allah. Dukansu baki ɗaya muna ce musu jazakumullahu khaira. Mai malam zai ambaci muna a gurguje ƙarƙashin dalala al'amur? Na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu soma karatu na biyu, darasi na biyu, da sunan Allah mai rahma kuma mai jin kai. Na.
قال المؤلف حفظه الله تعالى.
Qala al-muallif, har yanzu mawallafin littafi da muke karatu a cikin al-Mukhtasar fil Qawaid al-Usuliyya wa Tatbiqatuha, yana zance da mu, wanda muna fatan Allah ya kiyaye shi ya tayyaba rayuwan sana'a.
دلالة الأمر.
Dalalatul amr, har yanzu muna fatan mu gane in aka ga umarni, mai umarnin nan ke nunawa. Mun duba na farko alwujub, sa'an nan muka duba alfawr, za mu duba na uku, shine mai?
النهي عن ضد المأمور.
Annahyu an diddil ma'mur. In kaga Allah ya ba da umarni a yi wani abu, ko manzon Allah ya ba da umarni a yi wani abu, to wannan umarni yana nuna cewa an hana ka yin kishiyan wannan abu. Muna gane ma'anar magana? Shi san aka ce ka yi abu, ba lalle ne kuma a ce ka bar ita kishiyanta ba. Shi sa in kaga an ce ka yi abu, to kishiyan abin da aka ce ka yin ana nufin ka rabu da wannan aiki, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gane ma'anar magana? Shi sa in aka ce ka yi adalci, kamar da Allah ya ce muna mai i'dilu a cikin Alkur'ani, menene kishiyan adalci? Zalunci. Shi sa ba lalle ne Allah ya ce bar kuma zalunci ba. Muna gane ma'anar magana? Shi sa in ka samu umarni a bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko a cikin Alkur'ani, to abinda ake son ka gane ƙarƙashin umarnin shine yana nunin cewa abinda ya kasance kishiyan umarnin ana neman ka rabu da shi, insha Allah subhanahu wa ta'ala. To nan ga sai bayani a gwargwado da za mu yi ƙarƙashin nan. Al'amru bi shay'in nahyun an diddihi. In kaga aka umurce ka kai wani aiki, to an hana ka yin kishiyanta. Wa haza mazhabul jumhur, wanne mazhabin jumhur na mai malumman fiki, na malumman mai usul. Duk inda kaga an ce ka yi abu, to kishiyanta nan an hana ka kai, insha Allah. Li'annahu la yumkinu al-ityan, domin ya kasance cewa ba za ka iya zuwa da bil ma'amur, wannan umarni, illa bi tarki jami'i abdadiha, sai dai ka rabu da duk kishiyoyin wannan lamari. Kuna gane ma'anar magana? Da Allah madaukakin sarki, misalin da na ce ya ce ka yi adalci, to ba ka iya yin adalci shi dai ka rabu da duk kishiyan adalci. Menene kishiyan adalci? Shine zalunci. To kaga ashe Allah na nufin yin adalci kai sai kuma ka bar zalunci, insha Allah. To abinda ka'idan ke son mu gane kenan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Fal amru bil iman, da Allah ya ce muna mu yi imani, da Allah ya ba mu umarnin mu yi imani, to yanzu menene kishiyan imani? Ina ji, menene kishiyan imani?
Kafirci.
Kafirci. To yanzu da Allah ya ce imani, lalle ne Allah ya ce maka kuma kar ka yi kafirci? A'a, tunda ya ba da umarni a yi imani, kai sai kishiyan mai ita imani Allah ya hana, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru bis salati, umarni da yin sallah, nahyun an tashagul anha, lalle an hana ka shagaltuwa daga barin sallah. Yanzu da lokacin sallah ya kai, menene hukuncin yin kwana? An hana ka kai kwana. Muna gane ma'anar magana? Ba lalle ne Allah ya ce maka lokacin sallah kar kai kwana, lokacin sallah kar ka je kai wani abu koma bayan sallah. Tunda ya ba da umarni ga lokacin azafar ya kai, to duk abin da ba sallah ba ne an hana ka yin shi a wannan lokaci. Abin da malam ke son ka fahimci ƙarƙashin wanga dalala kenan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bin naumi wa nahwihi, da kwana da makamancin kwana, insha Allah. Wal amru bil qiyami fi salati, da aka ba da umarni a saya a yi sallah, menene kishiyan a saya a yi sallah? Zama. Shi sa yanzu lalle ne Allah ya ce maka kuma kar ka zauna ka yi sallah? Tunda ya ba da umarni saya ka yi sallah, akimis sala, ku sayar da sallah, ku saya. To yanzu duk abin da za ka yi koma bayan sayuwa a cikin sallah an hana ka, insha Allah. Muna gane ka'ida? Shi sa abin da malam ke son kai, kamar nan sai malam ya ce nahyun anil julus, to an hana ka ka zauna a cikin sallah, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ka'idan? Shi sa ba abu ne mai matukan wuya ba. In kaga an baka umarnin yin abu, to kishiyan wannan abu an hana ka kai, insha Allah. Ko da baka da nassi kan barin, to kai sai tunda an bada umarni, kishiyanta ana neman ka rabu da shi, insha Allah. Umarni da bin sunna, menene kishiyan sunna?
Bid'a.
Bid'a. Yanzu lalle inda ma Annabi bai ce ku rabu da bid'a ba, menene hukuncin bid'a? A rabu da ita, tunda an umurce mu da bin sunna insha Allah. To wanga abu na uku da muke son mu gane kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Menene abu na gaba wanda zai zama shine na huɗu insha Allah subhanahu wa ta'ala? Na'am, shine wanciki.
دلالة الأمر هل يقتضي التكرار؟
To yanzu abu na gaba shine in kaga kuma an baka umurni ka yi wani aiki, shin yana nuna cewa takrar? Menene takrar? Repetition, ka ta yi, ka ta yi, ko dai a'a an kai so guda ya isa? To shi ma bayanin da za mu duba nan ga kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan sai malam ya ce muna ikhtalafa ulama, malumma sun yi saɓani. Wani malumma kenan? Malumman usul, malumman fiki sun yi saɓani kan in aka ce ma yi wani abu, shin lalle ne zaka ta yin abin kuɗin kai su guda ya ya isa? Sai malumma suka yi saɓani fil amrul mujarrad anil qara'in, umarnin da ya zama mujarrad ba shi tare da qara'in, hal yaktadi at-takrar aw al marra, shin yana nufin cewa zaka ta yi ne ko dai su guda? Sai mala ya ce faqil, wa'yansu suka ce ɓangare na malumma, la yaktadi takrar, ba a neman ka ta yin shi, wato suna nufin da an ce kai wani aikin kai su guda ya kare insha Allah. Wawwa qaulul jumhur, wanne zance da ya kasance jumhur wurin malumma, wa minhum shafi'iyya, cikin waɗanda suka ga cewa in aka ba da umarni ba lalle ne ka ta yin wannan abu su guda yayi, mazhabin shafi'iyya insha Allah subhanahu wa ta'ala, domin ita sigan ya nuna cewa su guda ake neman ka aiwatar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakila, wa'insu kuma mazhabin su ma me suka ce? Innal amra, lalle ne umarni al-mutlaq da ya zama mutlaki litakrar, suna ga cewa zaka ta yi, zaka ta yi. A mazhabi na biyu kenan, li'annal amr, domin kaga su abin da suka je akai, umarnin da aka bayar bil imani, a yi imani, wa taqwa, da tsoron Allah. Shin yau in ka yi imani gobe ya isa baka imani, ko dai kullum ake neman ka yi imani? Kullum. To shi yasa su suna ga cewa tun da imani da'ima ake, to duk umarnin da Allah ya bayar haka kuma da'iman ana son a ta aiwatar da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma zance mafi inganci cikin maganganu guda biyun ga, duk umarnin da aka bayar in babu karinan da ya nuna takrar ne, ba a maimaita shi, ana yi so guda ne. Mun gane ma'anar magana. Shi yasa yanzu in kaga umarni yana nufin takrar ne ko dai bai nufin takrar? Bai nufin takrar. Yaushe umarni zai zama littakrar? Shi dai in akwai karina. Abinda nake son mu gane kenan. Wa in dallat karina, in dai aka samu karina da ke nuna ala annal amra, cewa lalle umarni littakrar, ana neman ka taito, wajaba takrar, to ya wajaba a yi takrar. Amma ba karina, asli fil amr gairu maza takrar, ba ana neman a ta nanatawa ba. To ga ababen da zai bar ka gane umarni ana nanata shi ne insha Allah. Ga na farko, al'amrul muqayyad bi shartin, duk umarnin da aka kadaita shi da sharati. Na farko kenan. Ga karinan da zai bar ka gane umarni ana neman ka ta aiwatar da shi ne. Al'amrul muqayyad bi shart, duk umarnin da aka kayyade da sharati. Mun gane me ake nufi? Duk lokacin da aka samu sharatin, to umarnin in aiwatar da shi. Mun gane. Misali, kauluhu ta'ala, ji maganin da Allah ya faɗi, idza kumtum ila salati, sha Allah ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Akwai umarni nan. Menene umarnin?
فاغسلوا.
Fagsilu, me da mu wanke? Wujuhakum, huskayenku da hannayenku. Muna ganewa. To yanzu umarnin ga takrar ne ko dai ba takrar ba ne? Takrar ne, domin me? An alakanta shi da sharati. Menene sharatin? Iza kuntum ila salati. Inda ba iza kuntum ila salati, umarnin ga in ka wanke huskan ka so guda ya dace. Muna ganewa, ba lalle ne ka ta nanata shi ba. Shi yasa farkon abin da ke bar ka gane umarni littakrar ne in an kayyade shi da sharati. Ga Allah ya zo muna da sharati insha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kullama takarrar, duk lokacin da ya abku alhadath, wato wani dauda, wa arada salata, shi ka so kai sallah, wajaba alayhi alwudu, to alwala ya wajaba akanka domin sharati insha Allah. Na biyu, wal muqayyad bi sababin, in aka kayyade umarnin da sababi. Na farko sharati, na biyu sababi, sabab.
Na misali, qauluhu ta'ala aqimis salata liduluki shamsi. Akwai umarni nan, na umarnin akim. Wani irin amur ne? Fi'lu maza? Am. Ana ganewa? To Allah ya ba da umarni. Yanzu yaushe za mu sayar da sallah? Allah ya kawo sababi. Menene sababin? Liduluki shamsi. Duk lokacin da aka samu duluki shams an yi sallah ko ba yi? Ana yi. To takrar kenan. Amma in ba sharati ba sababi, umarni so guda ake aiwatar da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kullama zalat shams an qabdi sama wajabat as-salat. To sallah ya wajaba. Mu je na ƙarshe, wal muqayyad bi wasfin. In aka kayyade umarnin nan da wani sifa, bi wasfin, da sifa, to ana takrar. Qauluhu ta'ala az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Akwai umurni na umurnin Fajlidu.
فاجلدوا.
Amma shi Allah ya siffata su wa za a buga, wa za a buga? Azzani wazzani. Kaga sifa ke yasa in ba samu zina ba, ba a bulala. Kuna ganewa? Shi in ya faru to shi ayi takrar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in zana al-bakkar wa qamat alayhi maza al-bayyina wajaba alayhi al-hadd. Fa in zana thaniya wajaba alayhi maza al-hadd marra ukhra. Mutum yayi zina aka zane shi, in yayi kuma shi ce ai jiya an zane ni, na tun yi na shi na tun yin nan, an buga shi ko ba buga shi? Domin sifa na tare da umarnin. Amma da ba sifan da aka buga shi so guda, in ya je kuma ya sha ya fi ma ce ka tun yi na jiya an buga ka ya kare. Amma tun da an alakanta da sifa, umarnin ya zama wani abu, ya zama me?
تكرار. تكرار.
Ya zama ana nanatawa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu abu na gaba da za mu duba shine wani abu.
الأمر.
Aha.
الأمر المطلق أمر به وبما لا يتم إلا به.
To, abu na ƙarshe, al'amuru bi shay'in. In aka umurce ka kuma ka yi abu, amurun ne bihi, to an umurce ka ka yi wannan abu, first one. Wa bima, aka kuma umurce ka ka yi ma la yatimmu illa bi, duk abin da ba da shi ba umurnin nan bai cika, to shi ma an umurce ka ka yi. Fal amru bi shay, in aka umurce ka ka yi abu, yaqtadi wujuba ma yatawaqqaf alai, an wajabta ma duk abin da da shi ne wannan abu zai iya sayuwa. Kuna gane ma'anar magana? Amma ba wannan abu, abin da aka umurce kan nan bai sayuwa, to dole ne ka aiwatar da wayannan ababa guda biyu insha Allah subhanahu wa. Fal amru bis sala, umurtan ka da yin sallah, amurin bit tahara, kai sai an umurce ka ne ka yi tahara. Me yasa? Domin ba da tahara ba babu sallah insha Allah. To wanga ne ka'ida, al'amru bi shay'in amrun bihi wa bima la yatimmu illa bihi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lihaza yajibu talabul ma lit tahara. To wanya wajaba ka je ka nemi ruwa kai mai sarki insha Allah. In ba ruwan, sai ruwa ya zama dole, domin in ba da sai ruwa ba ba ka iya alwala, in ba da alwala ba ba ka iya bin umarni na Allah na ayi sallah insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Tayyib, abin da malam ke son dukan mu mu iya ganewa kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Tayyib, ababan da malam ya zo muna da shi kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abu na ƙarshe wanda shi ma na shida, al'amuru ya dullu ala maza siha. Duk umarnin da kaga an ce kai, to akwai wani amfani da ke cikin wannan umarni. Shi sa kulla shi ma na shida dalala kenan na amur insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yanzu aka tambaye ka me yasa aka ce mu yi sallah, shi ka kawo ka'idan domin saboda siha, shi yasa aka ce a yi sallah insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mun gane. Sai yanzu dalalat nawa muka doki ƙarƙashin amur? Shida. Menene na farko? Wujub. Yaushe umarni ke zama wajibi? In bai da karina. Na biyu fa? Alfawr. Yaushe umarni ke zama faur? In yana da karina da ya nuna faur. Mu je na gaba, menene na uku? Annahi an diddil mamu. Duk umarnin da aka ce kai, to an hana ka kai kishiyan da shede in kana da karina da ya baka daman yin kishiya, amma ba karina an hana ka yin kishiyanta. Dukan ga kuta na huɗu. Yaktadi maza?
التكرار.
Ya ma'anar yaktadi? Yaushe ne umarni ake neman ka ta nanatawa? Shaidan akwai karina da ya nuna nanata. Shekara in nawa muka bayar? Uku. Menene na farko?
الأمر المقيد بشرط.
Bishart. Na biyu?
الأمر مقيد.
Muqayyad bi maza?
Sabab.
Bi sabab. Na ƙarshe muqayyad bi maza?
بوصف.
Wasfu sifa insha Allah. She na biyar, al'amr
بشيء، الأمر بشيء أمر به.
Bihi wa bima la Yatimmu illa bihi insha Allah subhanahu wa ta'ala.
يتم.
Yanzu za mu je abu na gaba. Yanzu mu je saffa ta 10. Na'am. Ka'ida siga al'amur ba'da al-hadr. Wala bakar bai ga wurin.
نعم.
Ban wuce komi.
قاعدة.
Eh.
صيغة الأمر بعد الحظر ماذا تقتضي؟
Eh, mun tuma ne.
إيه منتما.
A ba mutuma ba, wurin ne mala bakar. Bayanin ga duka na yayi.
Na'am.
Wanda kenan duka mu yi nan za mu je. Eh, mu je ka'ida siga al'amur ba da al-hadr ma za taktadi. To yanzu malam ke tambaya, mu je tambayan na da matukan muhimmanci. Ka'ida siga al'amur, wai in ka samu siga na amur, an baka umurni ka yi abu. Mun san tarifin amur, muka san yadda ake gane amur, muka san dalalat na amur. To yanzu in ka samu siga na amur ba'da al-hadr, bayan an hana ka yin abin, muna ganewa, umurni ya zo bayan an ce bar wani abu. Farko wai kar ka yi, bayan kar ka yi she umarni ya zo bayan hazir, hani kenan, muna ganewa. Ma za taktadi, me ake buƙata ƙarƙashin irin wannan umarni? Mun gane. Tayyib, malam zai kawo maganganu guda uku. Na'am.
الجمهور.
To jumhur she suka je menene wannan bukatuwa bayan an ce ma bari abu shi aka ba da umarni bayan shi? Na.
الأصل أنها تقتضي الإباحة.
Kaji wai asal annaha taktadi al-ibaha, tana nuna cewa wannan abu mubahun ne kai. Muna gane ma'anar magana. Misali da Allah madaukakin sarki ya ce wa idza halaltum fastadu, mu doki wanga misali, wa idza halaltum fastadu, lokacin da mutum ya kasance ya doki ihrami, ana ganewa, za ka yi aikin hajji, an hana ka wani aiki. Me kenan? An hana ka farauta. Kaga hani kenan, an hana farauta yaushe? In kana tare da ihrami. To shi Allah ya ce in ka fidda ihramin ka fastadu, ku je ku iya yin farauta. Kaga yanzu an ba da umurni, wani umurni bayan an hana ka yin wani abu, wani umurni ya zo ku yi farauta. Menene hanin? Hanin ne in kuna tare da ihrami. To yanzu menene hukuncin farauta? Tambaya nake, wa zai ga menene hukuncin farauta?
Ya koma kan asali.
Asalin shi. Menene asalin farauta? Dama ai mubahun ne. To kaga abin da to amma ko wani suna ga cewa wajibi ne kai, wani suna ga cewa mubahun ne, wani suna ga cewa a yana komawa zuwa ga asalinsa insha Allah. Yanzu mun gane ma'anar misali. Shi yasa ga umurni, amma umurnin ya zo bayan an hana ka aiki. Shi yasa in mutum na tare da ihrami, menene hukuncin farauta?
Haram.
Haramun, don Allah ya hana. To yanzu in ka fidda ihrami, menene hukuncin farauta da Allah ya ce wa idza halaltum fastadu? To shine bayanin da malumma ke shi suka ce na farko annaha, lalle wannan umurni da ya zo bayan an hana ka yin abu, taktadi al-ibaha, ana nufi da wannan abu mubahun ne. Ai dama mun san mubahun shine kana da ikhtiyar, in ka yi daidai, in ka bari daidai, ba lada cikin yi, ba laifi cikin barin insha Allah. Menene na biyu?
وقيل
Wa'insu suka ce
الأصل أنها تقتضي الوجوب.
Kunji asal su suna ga a'a, in umarni ya zo bayan an hana ka, to suna ga umarnin nan wajibi ne. Shi yasa da Allah ya ce wa idza halaltum fastadu, wurin wa'in ga maluma kana fidda irami dole ka je farauta. Mun gane ma'anar magana. Na farko su suka ce a mubahun ne, wanda ya fidda iramin sai ga dama shi ya yi farauta, in ya ga dama ya bar farauta. To na biyu suka ce a'a, kana fidda iramin dole shi ka je farauta. An gane, domin me umarni ya zo bayan hazar. To su ma suna ga cewa me al'amru ba'da al-hazar yaktadi maza alwujub. Muje.
وقيل تعيد الحكم إلى ما كان عليه قبل الحظر.
Wakila Na uku, wakila ita umarnin tana komawa ne alhukum, ita hukuncin, ila ma kana alaihi, zuwa abin da ta kasance dama qabla al-hadar, gabannin a ce ka bari. Shi yasa yanzu mu doki ayan da Allah ya ce in muka fidda ihrami mu yi farauta.
Yanzu menene hukuncin farauta? Mu koma dama, menene hukuncin farauta gabanin ihrami? Ai mubahun ne. To yanzu da aka ce in ka fidda ihrami yi farauta, to ita farauta ya udu ila asliha, za ta koma zuwa ga asalinta wanda shine mubahun insha Allah. To wanne zance mafi inganci? Mun gane. Yaushe umurni bayan hazir zai zama wajibi? Shi dai in kana da karina da ya nuna maka wajibi. Shi sa asal cikin umarni bayan an hana ka kawai ka doke shi ya udu ila maza asliya, tana kuma zuwa ga asalinta. In mubahun ne, to umarnin shi zama mubahun, in wajibi ne shi zama wajibi. Ana gane? To abin da ya ci a fahimci ke ga insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane, mun fahimci.
Na'am.
Shi yasa yanzu ƙarƙashin wanga ka'ida, in aka ba da umarni bayan an hana ka yin abu, maganganu nawa ke ƙarƙashin shi? Uku. Menene na farko? Taktadi maza?
الإباحة.
Al'ibaha. Na biyu fa? Taktadi alwujub. Na uku fa?
تعيد الحكم إلى ما كان عليه.
Tu'idu maza Ila asli maza alhukum. Ana duban asalin hukunci. Wani zance ne mafi inganci? Zance na uku shine mafi inganci. Ka duba in umarnin gabanin hazar nan wajibi ne, to ya kuma wajibi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ga aikin da za a je a yi, bar mu doki ɗaya daga ciki, sauran sai a je a yi da pencil insha Allah. Shi ka sa kanka. Mu ji misal.
Jiya mun yayi.
Ba mu yi ba. Hafizu ala salawati was salatul wusta.
تطبيقات.
Tatbiqat, na'am.
النص.
Ai misal kenan, mim misal annas almur dalala. Yanzu mu za mu nuna wani irin dalala ne. Na'am, wani nassi ne?
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Yanzu wani umarni ke cikin wanga nassi?
الأمر، الأمر.
Eh, amr, ina neman amr.
نعم.
Hafizu.
حافظوا.
Wani dalala ne? Aha, alwujub.
نعم، الوجوب.
Me yasa wanga dalala ya zama wujub? Domin ba karinan da ya rage mata faɗi. Shi yasa menene hukuncin kiyaye sallah? Menene dalala? Wujub ne, fawr ne, takrar ne, ko ma'mur bimaza? Amr bihi, sa'annan kuma nahi an ziddihi, wacce ne? To wujub ma, wujub. An gane. Shi yasa sauran sai a je a yi insha Allah subhanahu. Na ƙarshe, mu duba 15, misali na 15. Sallu qabla al-maghrib raka'atayn liman sha'a. Ina umarni? Sallu, wani dalala ne? Nadb ne ko wujub ne? Nadb, mandub ne. Me yasa ka san mandub? Saboda karina. Ina karina? Liman sha'a. Aikin duka duka kenan ƙarƙashin ita wanga. Mu je na gaba. Safa na 10. Na ka'ida. Ka'ida.
الأمر المطلق يقتضي الفور.
Na'am.
ولا يجوز معه التراخي.
To kaji, al'amrul mutlaq, wai kaga umarni da ya zama mutlaq yaqtadi al-fawr. Ana bukatan wannan umarni ya zama fawr, za ka yi shi a gaggawa, wala yajuzu ma'ahu at-tarahi. Ba a bukatan wannan umarni ya zo da jinkirta, ba a neman ka jinkirta. Wanga bayani mun an gane. Suka nuna menene zance mafi inganci, duk umarni baya zama faur, shi dai akwai mai karina da ya nuna ana neman shi ya zama faur insha Allah. To shine abin da malai ya zo, alfaur. Menene ma'anar alfaur?
الفور إيقاع الفعل في أول أزمنة الإمكان.
Kaji, iqa'ul fi'l shine ana neman ka aiwatar da aikin fi awwali azmina, a farkon lokuta, al-imkan, tare da iko. Amma baka da iko, zaka iya ka jinkirta wannan ibada insha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ana iya jinkirta Ramadana? A'a, shi dai kana da wani abu, in baka da kudura, baka da iko, shi ka yi shi bayan Ramadana insha Allah. At-tarahi, menene at-tarahi? Na'am.
التراخي.
Na'am.
تأخير الفعل مع القدرة عليه.
Shine ta'khirul fi'il, shine ka jinkirta aiki ma al-qudra alai, tare da kana da ikon kai. Mun gane bambanci. In kana da ikon yin abu shi ka jinkirta, to ana kiran wanga tarahi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
أمثلة.
Na'am.
قوله تعالى: وآتوا الزكاة.
Na'am. Na'am.
هو أمر للفور عند المالكية والحنابلة. وعند الحنفية لا يقتضي الفور.
Wa inda Shafi'iyya fa? Mun yi bayanin gajiya. Malam ya ce qauluhu ta'ala, zancen Allah maɗaukaki, wa atuz zakata, ku ba da zakka. To wurin Malikiya me ake nufi da Hanabila? Faur.
Yana kaiwa ba delay. Yau shekaran kuɗin ya kai, komin shi ya cika sharuɗa na zakka, to yau no za ka bayar, baka cewa gobe. Muna ganewa? Gaggawa. Wa inda Hanafiya, amma wurin mazhabin Hanafiya suna ga me la yaqtadil fawr, za ka yi ka jinkirta ka bayar ko da gobe, next week, suna ga babu laifi. To inda Shafi'iyya fa, Shafi'iyya su ma me suke gani? Wanga bayani na faɗi shi jiya. Aha, la yaqtadi al-fawr, Shafi'iyya suna ga cewa za a iya jinkirta. Jiya mun yi wanga bayani insha Allah subhanahu wa ta'ala, mun gane. Shi yasa yanzu umurni, menene asalin umurni ƙarƙashin mai faur? Shine mai ba faur ba ne, shi dai kana da karina, kamar yanda mazhabin Hanafiya da Shafi'iyya suka tafi a kai. Amma Malikiya da Hanabila suna ga mai faur ce insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? Na'am.
تطبيقات.
Na'am, yanzu mu duba nan tatbikat guda kada zan doki. Aha.
النص والأمر ودلالته.
Na'am.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Wa in kuntum junuban fattaharu. Ina umurnin?
فاطهروا.
Fattaharu umurnin kenan. Wani dalala ne? Duba cikin dalalatin nan ka gane shi. Wani dalala ne? A ba fauru ba ne. Wani ciki ne? Samu hankuri za ka gane sauƙi. Wani ciki ne? Takrar. Me yasa? An alakanta shi da sharati yayi. An gane? Junub, wa in kuntum junuban. Shi yasa duk lokacin da ka samu kanka da janaba, to Allah na neman kai sarki. Mun gane ma'anar magana? Tayyib. Shi yasa saboda wannan sharati da aka bayar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje. Walillahi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Aina al'amr? Ina umurnin?
ولله على الناس.
Walillahi ala nasi, ana gane wanga ke nuna mai Allah ya wajabta. Alan nan na nuna cewa an wajabta a kanka insha Allah. To wani irin dalala ne? Wani irin dalala ne? Wujuba ne, wajibi ne. Sa'annan faur ne ko dai ba faur ba ne? Ba faur ba ne. Me yasa? Me yasa ka ce ba faur ba ne? Domin ba karina da ya nuna cewa ana neman shi kai gaggawa. Akalla dai cikin rayuwanka ka kasance ka yi hajji insha Allah. Mun gane zance mafi inganci. Mu je sauran za a iya a aiwatar da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je.
قاعدة.
Na'am.
الأمر المعلق بشرط.
Na'am.
إذا كان الشرط علة له يتكرر الأمر بتكرار الشرط.
Ai wanga bayani na tun yi shi.
Na'am.
Ko dai ba haka ba? Yanzu ka'ida al'amru al-mu'allaq bi shart, ka'idan da aka alakanta shi da shart, shi ma ya ce iza kana shart, in ya kasance shartin nan illa ne lahu ya takarrar, to wannan umurni ana nanata shi. Sa in aka alakanta umurni da sharati, to wannan umurni ana nanatawa matukan sharatin nan ya tabbatu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya takarrar bi maza? Ash-shart. An gane? Al'amru bi tikrari shart, to umurnin nan na nanatuwa in aka samu sharatin. Wani misali malam zai zo da shi.
مثل وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Wa in kuntum junuban fattaharu. Wanga umurnin ga takrar ne ko ba takrar ba? Me yasa ya zama takrar? An alakanta umurnin nan da sharati. Sai aka samu sharatin sai a aiwata, amma ba sharatin babu takrar. Mu je na gaba.
إذا لم يكن الشرط علة له.
To in sharatin nan, idza lam yakun shart, in sharatin nan ba illa ne tare da wannan umurni ba, wato sharatin da umurnin ba su da alaka, sai malai ce la ya takarraru bi tikrari, ba a Nana ta wannan umurni in aka samu sharatin. Mun gane? Misali.
مثل يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza kumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Yanzu dole ne in za ka yi kowane sallah ka wanke huskanka? A ba takrar ba ne. Sa wani zai yayi alwallan sallan asuba, yayi azafar da shi, yayi la'asar da shi, yayi magaruba da shi, yayi lisha da shi. In ka ce ma a an ce da yi sallah a wanke huska, shi ce ma a ai wan ba takrar ba ne. Muna ganewa? Domin sharatin da Allah ya ce in kun tashi sallah ku wanke huskokinku bai da alaka da ita wannan sallah. Muna ganewa? Domin ai ba inda kai janaba, shi yasa alwala guda za ka yi kai salloli da shi. Yasa abin da malam ke son ka gane, Aiki ko umarni ana nanata shi in akwai sharati, amma ka'ida kuma na gaba sharatin ya zama yana da alaka da umarnin. Amma sharatin bai da alaka da umarnin, ko da umarnin ya faru tare da sharatin, ba a nanata wannan aiki insha Allah. Abinda malam ke son ka gane kenan na.
تطبيقات.
Tatbiqat.
النص ودلالة الأمر.
Na'am.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Na'am. Na umarni ko dalala na amur, wani dalala ne? Wani dalala ne? Ban ji ba, ina ji wani dalala ke wurin.
ترتيب الذنب أو العقاب.
A'a, a ba kun manta da dalalan kuma ne. Ai dalalan ne wuju, fau, takrar, ana ga amurin biyu bi ma la yatimmu illa bi shi nake nema cikin da yawan ciki ne. Na'am.
الوجوب.
Wujub. Eh, wajibi ne. Duk wanda aka samu yayi kashi muta'ammi, haka za a kasance an kashe, haka sauran za a samu insha Allah. Mu je ka'ida na gaba. Na'am.
قاعدة.
Na'am.
الأمر بشيء معين نهي عن ضده إن كان له ضد واحد.
Na'am, wa nahyu.
وعن جميع أضداده إن كان له عدة أضداد.
To, wanga ma ka'ida mun yi bayani da misali. Al'amru bi shay'in, in aka umurce ka kai wani abu mu'ayyan, Allah ya ayyana, ana gane ba mubaham ba ne, Allah ya ayyana yi abin. Amma in abin mubaham ne, to ba kai ka tabbaka wanga ka'ida a kansa. Sai malai ce na'yun an diddihi, to an hana ka yin kishiyan wannan umurni in kana lahu diddun wahid, in dai yana da kishiya ƙwaya ɗaya. Mun gane ma'anar magana. Wa nahyun, haka kuma nahi ne an jami'i abadi, haka kuma an hana kishiyoyin duka in kana lahu idda abad, in yana kasance yana da kishiyoyi mafi ɗaya. Yanzu da Allah ya ce lokacin sallah ya kai ku yi sallah, kishiyoyin umarnin ga ɗaya ne ko da ya fi ɗaya?
في ديا.
Ya fi ɗaya. Cin abinci lokacin ka bari, magana ka bari, kwana ka bari, kallon ball ka bari, kaga tana to haka an hana ka yin duka. Sannan akwai kuma abu da ya kasance umarnin kishiyan shi ƙwaya ɗaya ne, kamar imani. Menene kishiyan imani? Kafurci. An gane? Shi yasa duk abin da aka ce ka yi, in kishiyanta ɗaya ne, to an hana ka yin kishiya. In kishiyan sun fi ɗaya, to an hana ka yin kishiyoyin duka. Amma sharatin ne ya zama umarnin nan wani abu ne mu'ayyan ne, an ayyana. Akimis sala, kaga an ayyana me za ka yin sallah. Muna ganewa? I'dilu, Allah ya ayyana a yi adalci. Shi yasa duk kishiyan adalci Allah na son ka bari insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa in ana sallah shi mutum ya kasance yana kwana, ce ka tada shi, tashi ka je kai sallah. Ce gwada min da Allah ya ce ana sallah a bar kwana. Me za ka ce wa me shi? Al'amur bi shay'in mu'ayyan nahyun an diddihi in kana lahu diddun wahid. Kaga kaida ya taimake ka, ba da she ka zamo Alaramma ba. Muna gane ma'anar magana? Shi sa amfani ita wayan ga ka'idodi ke ga. To misali, malam na neman ka zo da misali insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mun kare da amur da yardan Allah. Mun fahimci? Yanzu mun kare amur. Ababa nawa muka kulla ƙarƙashin amur? Zan kulle babin ababa uku. Na farko, ta'arif na amur. Na biyu fa, siyag na amur. Na uku, dalala na amur insha Allah. Ƙarƙashin ita wannan siyag na amur akwai shi guda biyu. Akwai wanda da ka ga ga sigan, akwai wanda da ka ga ba sigan ba, amma alama na nuna ma umurni ne. To ƙarƙashin dalala kuma muka doki ababa shida. Na farko wuju, mai bi akwai takrar, akwai faur, akwai kuma ma'amurun bi maza bihi wa nahyun an maza diddihi. Sa'annan na gaba kuma mai amrun bihi wa bima la yatimmu illa bihi. Sa'annan kuma mai yadullu ila maza as-sihha insha Allah. To wayan gane ababa da zaka iya fahimta da sauran ka'idodi baki ɗaya da bayanai da muka yi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa yanzu duk lokacin da kaga umurni wurin Allah da manzon shi, kana ya kabar mutum ya fahimci wani irin umarni Allah ke nufi insha Allah. Mu je babi na gaba. Na'am.
دلالة النهي.
Yanzu da mu je me dalala na me nahayi. Yanzu da mu duba nahayi insha Allah, kishiyan amur. Mu je.
النهي تعريفه.
Tarifuhu, yanzu da mu duba tarifi na nahayi, ana gane shi, mu duba alfazu, sannan shi ma mu duba dalalatu. Mun gane, kamar yadda muka yi ma amur, haka no za mu yi ma nahayi insha Allah. Mu je, menene tarifi na annahi?
قول يتضمن طلب الترك على وجه الاستعلاء.
Kamar yadda amur ya kasance talabu ne alfi'il, to menene nahayi? Shi ma ya ce kaulun, shi ma zance ne zaka ji wurin Allah, zance ne zaka ji wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma wanga zance ya ƙunshi talabu tark, ya ƙunshi rabuwa da wani abu. Yanzu ba yi zaka yi ba, ana neman ka bari ne ala wajhil isti'la, a hanya da ya kasance ya zama mai ta sama sama ya fito, aka ce ma ka bari insha Allah, wato wanda ya halicce ka, sannan wanda ya zama ba annabinka insha Allah subhanahu wa ta'ala.
بصيغة مخصوصة.
Bisiga, da wani siga mahsusa, wanda ya zama kebebben siga, na'am.
هي المضارع المقترن بلا الناهية.
Kawal dai zo ne da me fi'il al-mudari, amma fi'il al-mudari an hada shi da la annahiya, la da ya zama mai annahiya. Ai dama muna da la annahiya, sannan muna da mai la annafiya, muna ganewa. To wanga la, ita la ne annahiya insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bambancin shi da la annafiya, zaka ga la annahiya ana karkayi ne, amma la annafiya tana korewa ne insha Allah. Sa'annan la annahiya tana bar mai fi'ilin ya kasance ya samu mai jazm, ana ganewa, wato sukun kenan asal insha Allah. Shi yasa duk lokacin da kaga fi'ilul mudari she aka hada shi da la annahiya, to ka san wannan abu ana hana ka yin shi kenan, nahyu kenan, mun gane. Shi yasa menene annahyu? Qaulun yatadammanu maza talabu maza at-tark ala wajhi al-isti'la bisiga maza mahsusa, hiya al-mudari al-muqtarin bimaza bila annahiya insha Allah. Mun gane. Yanzu mu je.
النهي صيغته.
Na.
صريحة وغير صريحة.
To lalle kamar yadda muka doki na amur, ita kuma nahi tana da siga da ya zama sariha, sannan tana da siga gairu maza sariha, wanda ba sariha ba ce. Kun gane? Musoma da wanda ya zama mai sariha. Na.
صريحة.
Sariha.
وهي المضارع المقترن بلا الناهية.
Wayya. Lalle ita nahi siganta sariha guda ne ɗaya. Me kenan? Ita ce al-mudari. Zaka ga fi'lul mudari al-muqtarin bi maza bila annahiya. Zaka ga fi'lul mudari amma an hada shi da la annahiya. Misali.
ولا تقتلوا أولادكم.
Wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ƴaƴayenku. Ina nahin yake?
لا تقتلوا.
La taqtulu. Me yasa kace la taqtulu shine nahyi? Saboda mai kaulu ne, ana ganewa. Banda shi menene? Talbu ma za tarka ne, ana neman ka bar wani aiki. Kan na ya fito isti'ila, Allah ke magana, muna ganewa. Wani siga aka yi amfani da shi? Filul mudari wanda an hada shi da wani abu, la anna. Ya kai ka gane langa nahiya ne ba nafiya ba? Saboda me? Filul mudari nan ba gashi an masa jazmu ba. Jazmu bi maza? Bi hasfin nun. Domin mun san me fi'il af'al al khamsa ana musu me jazm ne da hasfi maza an-nun. Mun gane. Shi yasa la taqtulu, an gane. Tayyib. Auladakum, shi yasa siga ke ga da ya zama me siga sariha na annahi. Mu je na gaba.
صيغة النهي غير صريحة.
To ga siga na nahi gairu maza sariha, wanda ba sariha bace. Mun gane. Mu je.
واحد.
Na farko.
الإخبار بالتحريم.
Al-ikhbaru bi tahrim. Allah zai baka labari aikin nan haramun. Nan ba ce ma kar kai, amma Allah shi ce ma haramun ne. To kawai ana neman ka bar wannan aiki. Muje.
حرمت عليكم أمهاتكم.
Hurrimat alaikum ummahatukum. Yanzu auren iyayenku umurni ne ko dai hani ne?
Hani ne.
Hani ne. Ya kai kasan hani ne? Domin gashi an yi amfani da me? Tahrim. Allah ya baku labarin haramun ne. Shi sawon siga ne gairu maza sariha, tahrim. Muna ganewa. Asali cikin wanga aya ana ganewa, ai dama cikin ka'idodi na usul, al-asl fil kalam biduni takdir. Asali cikin magana ba kaddara magana, shi dan kana da karina dai baka dama ka yi kari cikin magana. Shi yasa asali cikin wanga aya akwai abin da an hazzafe shi. Asalin magana ga hurrimat nika ummahatukum, an hana ku auren iyayenku.
In baka kara wannan ba, wani zai fahimci cewa ma an haramta kusanta da manka, yi manka aiki na gari. Mun gane? Shi yasa akwai abin da ake kaddarawa. Takdirin shine hurrimat, abin da Allah ya haramta shine nikah, auren iyayenku, amma Allah bai kawo ba. Amma da ba wanga karina da ya ba mu daman mu kara wanga bayani, da ba kara sha doki maganan da Allah ya faɗi insha shi sa asalin ayan Allah ya haramta muku auren iyayenku. Shi sa nikah na cikin ayan, ana kaddarawa. A cikin irabi ma ana takdiri ai. Ko dai ba? To haka ma cikin ayoyi na Qur'ani ana kaddarawa in dai akwai karina da ya baka dama kai takdir insha Allah. Shi sa abu na gaba, ya ake yi a gane hani? Shine al-ikhbaru bi maza? Bit tahrim. Shi Allah ya ce ma haramun. Mun gane? Mu je na biyu.
اثنين.
Ithnain.
الإخبار بعدم الحل.
Al-ikhbar, Allah ya baka labari cewa bi adamil hil, abin nan ba halali ba ne. Kaman kishiyan tahrim, amma nan Allah zai ce maka ba halali ba ne. Amma na farkon shi me ya ce? An ce haramun ne. Na biyun kuma sha ce ma ba halali ba. Me Allah ya ce misali?
لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
La yahillu lakum an tarithun nisaa ka. Ana ganewa? To yanzu ina siga na hanin yake?
لا يحل.
La yahillu. Sariha ne ko gairu sariha?
Gairu.
Gairu sariha. Wan ciki shine me? Al-ikhbar bi maza? Bi adami maza? Al-hill. Muje na uku.
نعم، تهديد الفاعل بالعقوبة.
Kaji tahdid, za a maka tahdidi, Allah zai baka warning alfa'il mai wannan aiki bil uquba, shi Allah ya nuna kana da azaba da zai maka in kai aikin. To wanga kuma na nuna ma an hana yin aikin. Misali.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم.
Wa man yaqtulu mu'minan, duk wanda ya kashe mu'mini muta'ammidan, diganga, fajaza'uhu jahannam, to sakamakon shi jahannam. Akwai hani nan ko dai ba hani?
Akwai hani.
Akwai hanin. Sariha ne ko dai gairu sariha? Gairu sariha. Wani abu ke nuna maka cewa hanin na nan? Tahdidi bi maza? Alfa'il bil uquba. Menene ikabin da Allah ya faɗi cikin aya?
فجزاؤه.
Fajaza'uhu jahannam. Muna ganewa? Ai dama mun san shi kash ƙarƙashin ma ilimi na gado, ana ganewa, fara'id, an nuna ma wanda ya yi kashi, sannan aka kassama kashi. Akwai kashi da ya zama digangan, akwai kashin da ya zama ba digangan, akwai kashin da ya zama shibu maza,
العمد.
Kamar mai amd, kamar mai digangan. Muna ganewa? Cikin uku, wani ciki ne baka cin gado?
العمد.
Wanda ya zama digangan, sannan wanda ya kuma yi alaman mai digangan. Amma wanda ba digangan ba za a baka. Wanda misali ya doki pencil ya kwara ma mutum shi ya mutu, ya yi kashi digangan ko dai ba digangan ba ne? Ba digangan ba ne. Ana ganewa? Wan ba digangan ba ne, yasa shi wan bai zama sakamakon shi ya zama mai wuta na jahannama. Muna gane ma'anar magana? Tayyib, muje ba fara'id muke, muje lafz.
لفظ النهي.
Lafz annahi. To da aka samu kuma lafazi na nahi karara a cikin nassin. Na'am.
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ana gane? Allah ya hana alfasha da munkari da kuma mai baghi. Yanzu akwai hani nan ko ba hani?
Akwai hani.
Sariha ne ko dai gairu sariha? Gairu sariha. Wan ciki cikin gairu sariha?
لفظ
Shine lafzu maza? Annahyi insha. Yasa yanzu mun san nahi. Nahi kawai ana neman ka bar aikin ta hanyar isti'ila. Sannan kuma hanyoyin da ake gane nahi ababa ne guda biyu: sariha, sa'an nan mai gairu maza sariha. Sarihan abu ne guda, fi'il mudari ne al-muqtaran bi maza? Bila annahiya. Sauran duka baki ɗaya kuma sun kasance tarik maza? Gairu maza sariha. Na farko al-ikhbar bi maza? Bi tahrim, Allah zai ce ma haramun ne. Na biyu al-ikhbaru bi adam al-hil, Allah ya nuna ma ba halali ba ne. Ta'dil al-fa'il bil uquba, Allah zai yi tadidi ga wanda ya wannan aiki da iqab. Sa'annan na ƙarshe lafzu maza? Nahyi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu duba misalai. Na'am.
تطبيقات.
Tatbiqat. Ga yanzu malam zai zo ma ya tabbatar cewa abin da ya karantar da kan ka fahimci. Na'am.
النص والنهي وصيغته.
Abin da muke nema wurin ka kawal, za zo ma da nas, she ka nuna nahyin, sai ka nuna wani siga ne, sariha ne ko dai gairu maza sariha. Mu ji aya.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Ba fassaran ayan ne damuwar mu ba. Ina nahi?
La ta'khudh. Ana ganewa, sariha ne ko dai gairu sariha?
صريح.
Sariha, domin ga filul mudari wanda an hada shi da wani abu, wani abu.
لام الأمر.
La.
الناهية.
Annahiya. Mu je misali na gaba.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
إنما حرم عليكم الميتة والدم وماذا ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. Ina nahi?
حرم.
An gane, kaga ta an zo da me?
الإخبار.
Al-ikhbar bi maza?
بالتحريم.
Bit tahrim insha Allah subhanahu. Nan kuma innama harrama alaikum aklul maita, shi ma nan ana takdiri, an hana ku cin dabban da ta mutu. Ana ganewa? Tayyib. Akwai abin da kuma ake yi da dabban da ya mutu?
نعم.
Me kuma ake da shi? An mai da shi fata, an yayi fertilizer ma da shi, ai gode ba haka ba, shi ayi tomatoes ka ci, an gane? Shi yasa ci ne direct. Wanda karatu da yana da matuƙar amfani, domin wani yayi zai ce ma innama harrama alaikumul maitata, in aka doki maita za a yi wani ce kai Allah wai haramu, shi mu ce a'a, ai asalin ayan ana takdiri. Takdirin shine abin da Allah ke nufi, innama harrama alaikum aklul maitata, abin da Allah ya haramta shine ku ci ita maitata. Shi yasa ana takdiri. Mu je na gaba.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Abin da ya zama muna yanzu kowa bai damu da shi ba, na gane a cikin maraya firi ba damu ba. To Allah, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ina nahi? Shine me?
يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Eh?
Biyu ne.
Ku samu hankuri, ina nahi?
يأكلون.
Ku samu hankuri, menene na nahin shi ni nake nema. A'a, a'a, ina nahi? A'a, eh, shine an gano wani siga ne.
الفاعل بال
Ina zo, a'a, wani siga ne, sariha ko dai gairu sariha? Gairu sariha. To wance ƙarƙashin gairu sariha? Tadid bi maza? Alfa'il bil ukuba. Ya kare, mu je na gaba.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم.
Wala taj'alu Allah maza? Urdatan li aymanikum. Na nahi?
لا تجعل.
La taj'alu sariha ne ko dai gairu sariha?
Sariha.
Sariha. Me yasa ya zama sariha? Saboda ga filil mudari al muqtarin bi maza?
La.
Bila annahiya. Muje.
قال صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل ينهاكم أن تحلوا بآبائكم.
قال صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم. Ina nahi?
ينهاكم.
Yanhaakum. Wani siga ne, sariha ko dai gairu sariha?
غير صريح.
Gairu sariha. Wani ciki cikin gairu sariha? Lafzun nahyi. Na'am, muje.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. Ina nahi?
فلا تولوهم.
Fala, ana gane lakin ana ganewa sariha ne ko da gairu sariha?
Sariha.
Sariha insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je abu na gaba.
لا يحل لامرأة تؤمن بالله.
A ya kare. Sauran misalan a jiya.
دلالة النهي.
Yanzu za mu je kuma dalala na annahi, kamar yadda muka yi na ita amur, haka kuma za mu duba dalala na ita nahi. Na'am.
قاعدة.
Ka'ida.
النهي المطلق يقتضي التحريم.
Tayyib. Yanzu malam wai ka'ida, ga ka'ida: annahi al-mutlaq yaktadi at-tahrim. Farkon abu, duk inda kaga hani mutlaq, shi ma wanda bai da karina, muna gane me yake nufi, yana nufin wannan abu haramun ne, kamar yadda umarni mutlaq yana nuna cewa wajibi ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa menene asali game da nahi?
التحريم.
At-tahrim. Asali game da nahi, duk nahin da ya kasance ya nisanta daga barin kara'in, to wannan na'ayi haramun ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Misali.
مثال.
Misal.
لا تقم فيه أبدا.
La takun fihi abada. Ana ganewa, ina nahin yake?
لا.
La takum sariha ne ko dai gairu sariha?
Sariha.
Sariha. Me yasa ya zama sariha? Sabida Ga fi'il mudari an hada shi da la annahiya. To aikin ga haramun ne ko dai ba haramun ba? Haramun ne. Me yasa ya zama haramun? Saboda nahi ne da ya zama mutlak. Mun gane? Tayyib, mu je.
لا تصلوا في مبارك الإبل.
Na'am, ina nahi?
لا تصلوا.
Sariha ne ko dai gairu sariha?
صريحة.
Sariha. Muna ganewa? Maybe haramun ne ko dai ba haramun ba ne wanga nahi? Haramun ne ko dai ba haramun ba ne?
Haramun.
Haramun. Me yasa? Ba wani karina da ya rage mata cewa ba haramun ba ne insha Allah. Sai abin da nake son ka gane, duk inda ka ga nahi in ba wani karina tare da ita, kana dokan ita nahin ya zama wani abu ne haramun, kamar yadda umarni mutlak yake zama wajibi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ya ci a gane, jumhur na al sun tafi cewa annan nahi, cewa lalle kaga nahi yaktadi ta'rim, yana nuna cewa abin nan ta'rim haramun ne, idza lam takun hunaka karina, in dai ya kasance babu karina. Amma akwai karina, she a dage wannan hani ya koma zuwa ga karina. Mun gane ma'anar magana? Sai sa in ga hani ba komi tare da ita, ba wani alama da zai rage mata ƙarfi, wannan hanin nan wani abu ne? Haramun ne. Amma akwai karina, yanzu hanin nan she je doki ma'anan karina, kamar yadda umurni in yana da karina yana dokan ma'anan karina. Umurnin da bai da karina yana zama wajibi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ga maganan Allah: ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Muna ganewa? Kaga wan hani ne, shi yasa duk abin da annabi ya hana ka, ka bari. Haramun ne kuma ka aiwatar da duk abin da annabi ya ce ka bari insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Ana ganewa? Dalala al-luga ala zalik, hatta ta hanyar luga yayi nuni cewa in aka hana ka abu, ana nufi da wannan abu haramun ne. Falau inda misali kala sayyid, shugaba wanda ya ce ma li khadimihi, ya ce ma wanda ke masa hidima, la taf'al kaza, kada ka yi abu kaza. Ana ganewa? Thumma fa'alahu, sai yayi, isa kama za al uquba, daidai ne a masa ikabi. Muna ganewa? Amma da ya ce bari, in ka ga dama ma kai kai. Ana ganewa? To wanga ya gwada cewa in ya bari daidai, in yayi ma daidai ne. Amma lokacin da shugaba ya ce maka bari abu, to in kai wannan abu za a maka azaba. Wanga ke nuna cewa asali game da nahayi yana nufin cewa wannan abu haramun ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba, yanzu in aka samu hani yana tare da karina, to bai dokan mai tahrim, shi dai doki karina. To ga irin misalan. Na farko, akwai hani da zaka ga karaha ce mukulla, akwai hanin da zaka ga karaha ne ba tahrim ba, wato makuru. Mun gane ma'anar magana? Wani hani ke zama makuru? Inda an fahimci maganganun da nake, wani hani ko yaushe hani zai zama makuru? Yana da karina, karinan kuma zai nuna ma makuru ne. Ga misali, kaul Ummu Atiyya, ga maganan Ummu Atiyya, ji maganan da ta ce: nuhina an ittiba'il janaiz. Kaji, nuhina, an hana mu bin janaza, mu je makabarta, amma walam yu'azzam alaina, amma ba tilasta mu bari ba. Yanzu in mace ta je makabira, ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Ta yi daidai. Amma hanin nan wani abu ne makuru, saboda yadda mata suke, sabida kar a samu fauda shi aka hana. Shi sa hanin ga haramun ne ko dai makuru ne? Makuru. Ya samu mace ta je ta bi janaza ba haramun ba ne insha Allah. Mun gane? Amma shi wani ya ga ya ce nuhina an ittiba'il janaiz, kagan ta yi haramun, shi mu ce a'a, akwai karina. Menene karina? Walam yu'zam alaina, karina. Shi sa ya bar bin janaza ga mata wani abu ne makuru ne. Yasa fit fattiba'u maza aljanaiz makruh lin nisa, ga mata makruh ne. Wa dalil sarif lin nahi an haqiqati qawlu maza wa lam yu'zam alaina. Sai yanzu aka tambaye ka me ya bar ka gane cewa bin janaza ga mata ba haramun ba ne, shi ka ce ai ga karina, magananta da ta faɗin ya nuna cewa ba haramun ba. Na biyu, akwai al-irshad, ana nuna maka abu ne. Kauluhu sallallahu alaihi wasallam: wala yatanaffas fil ina'i. In kana shan ruwa ba a son ka yi huci a ciki. Shin yin huci a cikin kofi da kake shan ruwa haramun ne ko dai ana nuna ma ladabi ne?
Ana nuna ma ladabi ne, ana gaisa baka ga wani yayi wuci kai dan jahannama ne, subhanallahi. Sha ce lafiya, ce ka ce baka ji annabi ya ce wala ya ba za ya tanaffas fil ina'i? Kaga baka da usul, zaka hallakar da kanka, ka hallakar da mutane. Sa labudda kana bibiyan karina, yayi ya bar ka gane haramu, yayi ya bar ka gane irshad. Mu je na uku, addu'a. Akwai nahin da ke zama addu'a in kana min adna li a'la, inda ya fito kasa ne zuwa sama, addu'a ne. Na qawlu ta'ala rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz. Akwai hani cikin nan, na hani.
لا تزغ.
La tuzigh, ana ganewa? Yanzu wake magana ba bayi ba, to wan hani ne ko dai addu'a ne?
Addu'a.
Addu'a, domin kasa ya fito ya je sama, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya ci mu gane kenan, insha Allah mun fahimci. Shi sa menene asali game da nahi? Tahrim. Yaushe hani ke daguwa daga barin tahrim ya doki wani ma'ana daban? In yana da karina. She muka ce ƙarƙashin wa'annan ana ya samu hanin da ke nuna wani abu, karaha. Na biyu akwai hanin da ke nuna mai irshad. Na uku akwai hanin da ke nuna du'a. Duka mun zo da misalansu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa ba kowane hani da zaka gani cikin Qur'ani ko sunna yake nuna cewa wannan abu haramun ba ne. Zai iya zamo abin irshad ne ko du'a ko kuwa mai makruh ne insha Allah. Mu je na gaba.
قاعدة.
Ka'ida.
النهي المطلق يقتضي الفور.
Na'am. Ka'ida, annahi al-mutlaq yaktadi al-fawr. Shi ma nahi al-mutlaq wanda ya zama mutlaq, shi ma me ake nufi da shi? Ana neman me lil fawr, ga gaggawa ka rabu da wannan aiki. To ƙarƙashin nan wanga ka'ida, in aka hana ka yin abu, ana neman ka bari ne kai sai ko dai kai ka jinkirta bari. Ya sha bamban da umarni. Shi in aka hana ka abu, shi lil fawr ne. Shi dan kana da karina da ya nuna ma ka iya ka ta abin wani lokaci shi ka bari. Mun ga bambancin shi da amur. Amur ne shi asalin shi ba faur ba ne, amma hani asalin shi faur. Yanzu da aka ce ka bar abu, yanzu no ake neman ka bari, kar ka ce gobe zan bari insha Allah. Shi yasa ka'ida, annahi al-mutlaq yaqtadi al-fawr. Mu je na gaba.
قاعدة.
Ka'ida.
النهي المطلق يقتضي التكرار.
Shi ma annahi al-mutlaq shi ma yaqtadi at-takrar. Ana neman shi ma wannan abu, duk lokacin da wannan abu ya faru ana neman ka rabu da shi, shi ma littakrar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ganewa? Na.
قاعدة.
Ka'ida.
النهي بعد الأمر يقتضي التحريم.
Ya annahi in aka hana ka abu bayan an baka umarni ka yi, yaqtadi at-tahrim. To wannan abu ana bukatan ka gane cewa wannan me hanin da aka baka bayan an baka umarnin yin abu, to wannan abu haramun ce insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na.
مثل حديث جابر.
Mithl. Na'am.
أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بقتل الكلاب.
Thumma.
ثم نهى عن قتلها. وقال: عليكم بالأسود البهيم. رواه مسلم.
Na'am, mu je gaba.
قاعدة.
Ka'ida.
النهي عن الشيء أمر بضده إن كان له ضد واحد. وأمر بأحد أضداده على سبيل البدل إن كان له عدة أعداد.
Ba shi mun duba wani ƙarƙashin amur ba. In aka hana ka abu, an baka daman yin kishiyanta in kishiyan guda ne. In kuma kishiyan ya fi ɗaya, to an baka umarnin yin wayannan kishiyoyi baki ɗaya. Ina zo da misalai, muje.
قاعدة.
Ka'ida.
النهي المطلق يقتضي الفساد.
Kaji, haka kuma annahi al-mutlaq, in kaga an hana ka yin abu mutlaq, me yake bukatuwa? Ana nuna ma akwai barna a ciki. Muna gane? To ka'idodi ƙarƙashin nahi kenan. Menene na farko? Annahi al-mutlaq yaktadi at-tahrim. Abinda nake son ka fahimci ƙarƙashin ta, in kaga an hana ka yin abu, wannan hanin nan bai da karina, to ka san hanin nan haramun ne. Amma hanin na da karina, yanzu menene ma'anan hanin? Hanin na komawa zuwa ga karina. Kun gane ma'anan magana? Ka'ida na biyu, annayi al-mutlaq, in ga an hana ka yin abu mutlaq, yaktadi al-faul, ana neman ka yi shi da gaggawa. Annayi al-mutlaq, in ga an hana ka abu wanda babu wani karina, yaktadi at-takrar. Abinda ake nufi, ana neman da'iman ka tarabuwa da wannan abu, amma nan shi ya kasance yana da karina. Muna gane ma'anan magana? Na gaba, annahi ba'da al'amr, in kaga an hana ka yin abu bayan an baka umarni ka yi, to abin nan ana nufi da wannan abu haramun ne insha Allah. Na gaba, in aka ce maka ka bar abu, ana ganewa, to an baka umarnin ka yi kishiyan, in kishiyan ɗaya ne, in kishiyan ya fi ɗaya, an baka umarnin yin shi. Ka'ida ta ƙarshe, annahi al-mutlaq, Nahin da ya zama mutlak yaktadi alfasad insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda malam ke son ka gane kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muji yanzu zan dan yi bayani kaɗan game da wayan ga ka'idodi. Iktida'un nahyi at-takrar wal fawriyya, bukatuwa game da hani wurin me kanana ta, wato zaka ta yi ba so ɗaya zaka bari ba, wal fawriya, sa'an nan ana neman kai gaggawa. La khilafa bainal usuliyin, ba yi saɓani sakankanin malumman usul ba wurin in aka hana ka abu ana neman ka bar abin kai sai wanda ya halafa da umarni. Umarni dai sun yi saɓani, wani suna ga aka ba da umarni ana neman a yi kai sai, wani suka ce a'a. Shi muka nuna zance mafi inganci, aka ce ka yi abu ka iya ka jinkirta shi dai akwai karina da ya nuna ana neman a aiwatar da shi. Muna ganewa fi annan nahya, cewa lalle kaga nahyi yaktadi takrar, ana neman da'iman ka rabu da wannan nahi, wal fauriya, ana neman ka yi shi kuma da gaggawa, ai tarka ma za almaniya anu fauran, ana neman ka rabu da wannan aiki kai tsaye lokacin da ka ji wannan bayani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ma'anar magana. Na gaba, iktida annahi alfasad. Lalle duk inda kaga aka ce ma ka bar abu, to ka san akwai barna a cikin shi wannan lamarin insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da Allah ya ce muna me kar mu ci dukiyan marayu, wani barna ke ciki? Wani barna ke ciki? Eh, wani barna ke ciki? Baban jawab, wani barna ke ciki? Gwarai akwai wahala game da wayannan marayu in suka tashi, shi sa Allah ya hana. Shi sa duk inda kaga hani to akwai barna a cikin insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je tatbiqat, mu duba misalai kaman guda biyu, sauran sha ja aiwatar.
تطبيقات.
Na'am.
النص ودلالة النهي.
Yanzu ga nassi, malam zai zo maka da nassi. Bayan ya zo maka da wannan nassi, sai kai ka ba da dalala na ita wannan nahi insha Allah. Muje.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Allah ke zance da mu, nassi kenan. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Yanzu akwai nahi nan ko ba nahi? Na nahi.
ولا تباشروهن.
Wala tubashir Siga ne sariha ko dai gairu sariha?
صريح.
Sariha. Me yasa ya zama sariha? Saboda Ga fi'il mudari an hada shi da la annahiya insha Allah subhanahu wa ta'ala.
المضارع.
To wani dalala ne wanga nahi? Wani dalala ne cikin dalalatin da muka duki ƙarƙashin nahi?
التحريم.
Maza?
التحريم.
At-tahrim. Shi sa duk wanda ya kasance yana itikafi, haramun ne yayi me ya sadu da mata. In ya sadu da matan shi, me ya faru? Itikafin shi yana da laifi ko bai da laifi? Tambaya nake. Yanzu wanda ke itikafi, an gane, sai ya kasance daren itikafin sha ruwa cikin Ramadana, sai ya sadu da mata, yana da laifi ko bai da laifi? To me yasa ka ce haramun? In dai ka ce haramun, me yasa ka ce yana da laifi?
Saboda
Itikafin dole ne? Amma labakar, bari mu ji mazhabinka. Na na muna ji.
Saboda idan aka ce wani abu haramu ne, idan mutum ya yi wannan abu an ba shi laifi. Shine idan aka ce alharam
Ma yuthabu tariku
ma yusabu tarikuhu imtithalan wa yu'aqabu fa'iluhu. To tunda
Tunda an ba shi ikabi, wani ikabi, itikafin shi ya lalace.
Ya lalatar da itikafi.
Itikafin sa ya zama haramun. Wa kuma ne ke gaba haramun ba ne? Mu je misali na gaba. Ya yi wallazina amanu.
Ya ayyu
Eh? Akwai fasadi ciki, ana ganewa. Tayyib, shi sa an ya doki mai umurnin ga annayi al-yaktadi al-fasad, fasadin da ya zo ya lalata mai da itikaf, dalala ke gana nayi. Mu je na gaba, misali.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudhafa. Ina nahi? La ta'kulu, siga ne sariha ko dai gairu sariha? Sariha. Me yasa ya zama sariha?
Saboda wani abu?
فعل الأمر، فعل المضارع.
Fi'il mudari wanda aka hada shi da wani abu.
لا الناهية.
La annahiya. Ta wani dalala ne nan? Tahrim, haramun ce. Banda wannan kuma wani abu ne ƙarƙashin dalala ta hanya samu mafi ɗaya? Yaktadi maza? Alfasad, akwai barna a ciki. Muna gane ma'anar magana. Tayi, banda shi kuma me?
الفور.
Alfawr ma me kuma? Takrar. Me kuma? Amrun bididdihi.
Na'am.
Menene diddin riba? Riba. An baka dama ka nemi riba. Mun gane ma shi za ka ga me abu guda mun yarda lalatin duka na ta wani kuma nahi shi ga dalala ne guda da samu. To kaga nan ga da Allah ya zo da ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, ka'ida annahi al-mutlaq yaktadi at-tahrim yana faruwa nan, domin akwai karinan da ya nuna cewa riba ba haramun ba ne, babu karina. Muna gane ma nan magana na gaba ya sa nan yaktadi al-fawr, gaggawa na neman karabu da riba a gaggawa. Maybe yaktadi at-takrar, ana neman da'iman in ka ga riba ana neman ka nisanta da shi. Sannan kuma ba da ba kwan ba shi kai Na faur mun yi ba.
الفور.
Sannan kuma yaktadi maza? Al-fasad. Mu je misali na gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى.
Ayyuhal ladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara. Ina nahi?
لا تقربوا.
La taqrabu siga ne sariha ko dai gairu sariha?
صريحة.
Sariha. Me yasa ya zama sariha?
فعل المضارع.
Saboda fi'lu ma za mudari an hada shi da la annahiya. Wani irin dalala da mu samu nan? Tahrim.
فساد.
Fasad. Fau. Me kuma?
تكرار.
Takrar. Yaktadi alfasad. Aha. Sannan kuma me? Amrun bi maza? Bi diddihi. Ana gane wato da kai sallah ana son ka samu salimu maza al'aql, hankalinka ya kasance salimu ne, an gane. Banda shi me kuma? Tahrim ne ko dai ba tahrim ba?
تحريم.
Tahrimu ne, ana gane. Wani fasadi ke cikin mutum ya sha giya ya yi sallah? Wani fasadi ke ciki? Sallan ya bata, sannan bai san ma ababen da ya yi ma ya kasance yana zagin Allah ba da saninsa ba, sannan zai cutar da ma masallata insha Allah. To abin da yasa Allah ya yi hani ke ga insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمتعة عام الفتح
To mun zo mayan shiya shakiyai.
حين دخلنا مكة. ثم لم نخرج منها حتى نهانا عنها.
Kaji, amma ba su kawo ƙarshen. Ana ga su suna yanke nassi ne, shi su ɓoye wani. Duk dan bidiya haka yake, bai kawo full nassi, yana kawo kaɗan ne shi ɓoye gudan don ya siyan shi. Amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya umurce mu bil mut'a yaushe? Am alfat. Ana gane hina dakhalna Makka, yayin da muka shiga Makka, thumma lam, sa'annan ba mu fita ba, minha hatta nahana anha, har lokacin da ya hana mu. Ina hanin yake? Ina hanin yake?
حتى نهانا عنها.
Nahana, hatta nahana siga ne sariha ko dai gairu sariha?
غير صريحة.
Gairu sariha. Wan ciki ƙarƙashin gairu sariha? Lafzu maza? Nahi, insha Allah subhanahu ta wani dalala ne?
النهي بعد الأمر يقتضي التحريم.
Kware, ai dama an bada, kaga yanzu misalin ga yanzu ya zo annahi bada al'am, an hana abu bayan an bada umarni. To menene wanga hani yake nufi? Yana nufin aikin nan haramun ne. Mun gane. Shi za ka yi ka doki wanga ka'ida shi ka je mayan shiya ka musu wazi, an gane. Shi ka ce mai annahi bada al'amr yaktadi maza? At-tahrim. Tunda farko annabi ya bayar saboda wani maslaha, ana ganewa. To yanzu maslahan ya shuɗe, shi aka hana. To tunda yanzu an hana abu bayan an bada umarni, to hanin nan na komawa ya nuna cewa haramun ne insha Allah subhanahu yasa dalalatin na da matukan muhimmanci wurin fahimta da kiyaye shi insha Allah. Mun gane. Tayyib. Yanzu za mu je abu na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je.
قواعد العام والخاص.
To, yanzu mun kare amur da nahi. Yanzu kowa ya ga umarni zai iya gane umarnin. Ka gane sigan na umarni, sannan ka gane dalalan na amur. Haka kuma in ka ga nahi, kana ka gane nahi, kana ka gane siga na nahi, kana ka gane dalala na nahi. Abinda muke bukatuwa kenan. To yanzu za mu je babi na biyu, qawaidul ami wal khas.
Za mu duba kuma ka'idodi ƙarƙashin am wal khas. Ana gane ma'anar magana? Za ka ga tun da aka soma batun luga ake ta yi. Muna ganewa? Wanga ya nuna ma cewa ita fiki sai ka kasance ka dandani komi game da mai bangarori na shari'a. Wanda zai koyi ilimin fiki shi kaga cewa labudda kana da mai ido a cikin luga, kana da ido a cikin tarihi, kana da ido a cikin sira, kana da ido a cikin adabi, kana da ido cikin balaga, kana da ido cikin sarrafi, kana da ido cikin kowane ɓangare na addini na Musulunci, insha Allah. To yanzu za mu duba ka'idodi kuma na am da khas. Yanda muka yi ma amur da nahi, haka no kuma za mu yi ma ita amun, insha Allah. Na'am.
العام.
To yanzu menene al'am?
تعريفه وأهم صيغه وقواعده.
To kaji tarifuhu, za mu duba menene am. Bayan wannan sai mu duba ahammu, daga cikin mafi muhimmanci na sigogi na am, sai mu duba kawaiduhu, sai mu duba ka'idodi na am. Muje.
تعريفه.
Tarifuhu, menene am?
اللفظ المستغرق لجميع أفراده بلا حصر.
Kaji al-lafz, wai amun wani lafazi ne. Ana ganewa? Ai dama mun san lafz. Menene lafz? Wurin malumman na'u a ƙarƙashin Katrun Nada ya kawo tarifi na lafz, ai ya ce sautun mustamilun bi ba'dhi maza al-hurufa, haka ya ambaci. To lalle lafazi ne mustagriq, wannan da ya ƙunshi li jami'i afradihi, ya ƙunshi ɓangarorin ta duka baki ɗaya, daidaikunta, bila hasrin, ba da an rage wani abu ba. Mun gane? To wanga ne abin da ake nufi da me amun. Malam ya kawo misali mu gane. Muje.
مثل.
Mithlu.
أكرم كل طالب.
Akrim kulla talibin, ka girmama duk wani almajiri. Muna ganewa?
Na'am.
Tayyib, yanzu wanga magana amun ne ko dai ba amun ba ne?
عام.
Amun. Me yasa ya zama amun? Kowane almajiri ya shiga a ciki. To abin da ake nufi da amun kenan. In ka samu wani lafazi wanda daidaikun shi duka na ciki, to ana nufi da wannan mai amun. Muna ganewa? Muje.
أهم صيغه.
To yanzu ga abin da ke da amfani, ya za ka iya ka gane amun? Muna ganewa? Ahammu siyagu, na'am.
كل.
Kull.
وجميع.
To ga farko, duk inda ka ga kullu da jami, to ka doke shi amun ne. Shede in kana da karina da ya nuna kullu da jami'in nan ba amu ba ne. Muna gane ma'anar magana? Tayyib.
مثل.
Mithl, ga misali.
والله بكل شيء عليم.
Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ga komi masani ne. Ina lafz ko siga na amu?
كل.
Kull. Yanzu komi Allah ya sani, ko da akwai abin da Allah bai sani ba? Me yasa ka ce komi Allah ya sani? Domin yanzu gashi mun samu amun. Ana ganewa? Sannan siga kuma na mai kul, inda Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alimu. Shi sa farko ke ga misali na biyu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ina siga na amun?
جميعا.
Jami'a. Shi yasa mutane duka annabi an aiko shi gare su ne, ko da ko wanda annabi ba aiko shi gare su ba? Kowa. Me yasa ka san annabi an aiko ga kowa ne? Saboda amun nan lafzi na jami'a. Mun gane? Shi yasa menene farkon siga na amun? Kullu wa maza? Wa jami. Ana ganewa? Mu je na gaba.
المعرف بال الاستغراقية.
Akwai al-mu'arraf bi al, za a kasance an yi tarifin wannan abu da al, amma allin ya zama mai al-istighraqiyya, wannan da ya mamaye komi. Wato akwai alif wa lamun da ba istighraqiyya ba ne. Muna ganewa? Mu je.
مثل.
Mithlu.
أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa. Ina amun yake?
طفل.
Ina amun yake?
الطفل.
Oh.
أو الطفل.
At-tifl. Ya kai ka gane amun ne? Sabida wani abu, alif wa lam, sannan alif wa lam kuma ya mamaye kowane irin jali, kowane irin yaro. Mun gane? Shi yasa wanga amun ne. Mu je na gaba.
المضاف إلى معرفة.
Al-mudafu ila ma'arifa. In aka yi idafa da wani abu, abin da bai za a kara ya zo yi bayanin wannan abin da ya zama nakira. Muna ganewa? Mu je.
مثل ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم.
Wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa wadhkuru ni'matallahi alaikum.
Ina ita amun? Ina amun?
آيات.
Ayatullahi. Muna ganewa? Wani irin siga ke ga?
المضاف.
Almudafu ila al-ma'arifa. Ana ganewa? Ai ayatin shine wani abu mudafun, shi Allah ya zama mudafun maza ilayhi. To wannan Allah ya bar ayan ne ya zama mai ma'arifa. Muna ganewa? Akwai kuma na daban.
نعمة الله.
Ni'matallahi. Wani ciki ne mudafun?
نعمة.
Ni'ima. Wani ciki ne mudafun ilai?
Allah.
To wani ciki ne amun ciki? Ni'matallahi. Shi sa wani irin amun kenan? Almudafu ila ma'arifa. Mun gane?
نعم.
Tayyib.
الأسماء الموصولة.
Al-asma'ul mawsula. Muje.
مثل.
Mithlu.
الله ولي الذين آمنوا.
Allahu waliyul ladhina amanu. Ina amun yake?
الذين.
Alladhina. Wani irin amun kenan?
الاسم الموصول.
Karkashin mai asma al-mawsula. Muje.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ya lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Ana ganewa? Ina amun yake? Eh?
ما.
Ma baina. Ana gane yasa wanga ya nuna cewa ma baina duk abin da ke saka ya zama amun insha Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikin asma'ul mausula. Muje.
أسماء الشرط.
Asma'ul shart. Duk inda kaga asma na shart, shi ma yana daga cikin siga na amun. Na.
مثل.
Mithlu.
من يعمل سوءا يجز به.
Man ya'mal su'an yujza bi. Ina amun yake?
من.
Man.
من.
Man. Ana ganewa? Domin man yana daga cikin asma'u maza ash-shart. Muje na biyu.
أينما تكونوا يدرككم الموت.
Ainama takunu yudrikumul maut. Ina amun yake?
أينما.
Ainama. Ana ganewa? Yana cikin asma'u maza ash-shart insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muje.
النكرة في سياق النفي أو النهي أو الشرط.
Kaji abu na gaba. Lokacin da ya kasance nakira ta zo ta hanyar nafi ko ta zo hanyar nahi ko ta zo hanyar shart, to wannan abu amun ne. Muje.
مثال النفي.
Misalin nafi.
ولا يظلم ربك أحدا.
Wala yazlimu rabbuka ahada. Ana ganewa? Yanzu wanga nafi ne, ana korewa, sa amun ne. Muje.
مثال النهي.
Misalun nahi.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Na'am, ina amun yake?
ولا تشركوا به
Wala tushriku bihi shay'a. Wani irin amun kenan? Annakira fi siyaki maza?
Annahi.
Annahi. Muje.
مثال الشرط.
Ga misalu shart.
من عمل صالحا فلنفسه.
Man amila salihan falinafsi. Shi sa wanga amun ne. Sa duk inda kaga wayan ga duka baki ɗaya amun ne. Muje alfi'il.
الفعل في سياق النفي أو النهي أو الشرط.
To akwai kuma fi'il. Kaga nan ga nakira ne, to nan ga aiki ne fi siyakin nafi aw nahi aw shart. In aka samu aiki ta hanyar mai nafi, ta hanyar nahi ko shart, shi kuma amun ne insha Allah. Su ba kamar misali, thumma la yamutu fiha Yahya.
ولا يحيا.
Ba ga aiki ba ne, amma ya zo ta hanyar wani abu nafi, la ya mutu. To wanga shi ma amun ne, la ya mutu. Misalin me alfi'lu fi siyakin nafi kenan. Muje fi siyakin nahi, wala tamshi fil ardi marha. Kaga fi'il ne wala tamshi, amma ya zo fi siyaki maza annahi. Na ƙarshe shart, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jiru hatta yasma. An gane? To wanga shi ma fi'il kenan fi siyaki sharti. To wayan ga duka su ne amun. Mun gane? To yanzu za mu zo aikin. Yanzu za mu zo me?
Aiki.
Aiki. Mu duba. Yanzu za mu tabbaka fahimtar mu. Shi sa kowa ya bani hankalinsa nan. Muje tatbiqat.
تطبيقات.
Na'am.
النص.
Annasu.
اللفظ العام.
اللفظ العام.
صيغة العموم.
صيغة العموم.
دلالة العموم.
Dalalatul umum. Mun yi dalala, ai ba mu yi ba ma sannan. Ko dai mun yi? Muje misal na farko.
النص.
Annasu.
ولا تبطلوا أعمالكم.
Wala tubtilu a'malakum. Ina lafzul am? Na'am. Oh, Ina yake? Wala tubtilu a'malakum. Ama nakira, ana ganewa, sa'an an mata wani abu, an mata me? Idafa, ana ganewa. Ina mudafu? Amal. Shi menene mudafu ilai? Shine kum. Shi sa wanga ya zama mai lafz am kenan, siga. Ana ga shine al Mudaf ila ma'arifa, al mudaf ila maza?
النكرة.
Ma'arifa. Mun gane. Shi sa misalin ki muje na biyu.
من تشبه بقوم فهو منهم.
Anya muna yin no kana sawon kenan, muna gane shi zama ba sauƙi aikin kenan. She mu man tashabbaha bi qaumin fa huwa min. Ina lafzul am? Man shine lafzi, an gane, wani ciki ne, wani siga ne. Asma maza?
أسماء الشرط.
الشرط min as ko ismu maza? Shart, daga cikin asma'u shart. Mun gane?
نعم.
Mun fahimci?
نعم.
An gane?
Na'am.
Mu duba na farko, wala tubtilu a'malakum. Ina lafazi na am? A'malakum. To wani cikin wani siga ne? Al-mudafu ila Ma'arifa.
ma'arifa.
Na biyu, man tashabba bi qaumin fa huwa minhu. Shi za ina lafzul am? Man.
Man.
Wani ciki ne? Ƙarƙashin asma maza? Ashar. Muje na uku.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم.
Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Ina yake? Eh?
النكرة في سياق النهي.
An ina nahyi? Ummahatukum wani siga ne?
النكرة في سياق النهي.
Annakira. Mala baka ina jin kace wani abu. Annakira fi siyaki maza? Shi kake magana a yasa wani ciki ne. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Ummahatukum da me? Bana shine alfaz na'am. Ana gane mi wani ciki ne, wani siga ne. Almudafu ila ma'arifa, har yanzu almudafu ila ma'arifa, ana ganewa. Sannan wala tubtilu a'malakum. Mun yi wannan, mu je na gaba. Man misali mai bi.
نعم. من تردى من جبل فقتل نفسه.
Na'am, ina lafz na'am? Man.
من.
Wani siga ne? Asma'u shart. Kaga abin sauƙi sa wani yabar ka gane abin amun ne. Muje misali mai bi.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ina lafzul am? Eh, banjibo kul. Wani siga ne? Lafz maza? Kul. Muje na gaba.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم بها. Na'am, na'am, ina siga, ina lafz?
صدقة.
Sadaka. Me wani irin siga ne to? Aha, a duba da kyau na lafzul am.
أموالهم. أموالهم.
Amwali, ana ganewa. Shewan ciki ne siga na umu?
المضاف إلى معرفة.
Almuda Ma'rifa.
إلى معرفة.
Mu je na gaba.
ولا يلتفت منكم أحد.
Na'am, nakira, an gane. Ya ayyuhal lazina amanu idza kumtum ila salati faksulu wujuhakum. Aha, ina lafzul am? A duba ina lafzul am. Oh, a gashi ina yake lafzul am? Ina yake? Ya ayyuhal lazina amanu idza kumtum ila salati faksilu wujuhakum.
Ko akwai allazina, allazina shine wani abu, ismu maza? Al-mawsul. Aha, mun ga muje.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ina lafzul am?
من.
Man wani siga ne?
اسم الشرط.
Ismu shart. Muje.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Ina lafzul am? Aha.
ولا تباشروهن وأنتم
Ya zama tubashiruhunna ko? Wa antum. Wani ciki ne siga? Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ina lafz na farko, lafzul am? Na'am. Annakira fi siyaki maza? Nahi. Ana ganewa. Muje. Maybe misali, maybe. Waman.
ومن دخله كان آمنا.
ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن دخله كان آمنا.
من.
Wani ciki ne? Man. Aha, wani irin siga ne?
اسم الشرط.
Ismu shart. Ana ganewa. Muje.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا. Ina lafzul am?
الذين.
Allazina wani irin siga ne?
اسم.
Ismu maza? Al-mawsul. Shi yasa yanzu mun gane menene amun, mun gane siyag na am, sannan muna iya gane lafazi na ita am, sannan muna iya gane dalala. Yanzu za mu duba dalala insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
قاعدة.
Na'am.
حذف المتعلق يفيد العموم النسبي. Ko ba wurin ba?
Wai hazf al-muta'alliq maza yufidu al-umum an-nisbi. Wai duk lokacin da kuji ka'ida ne mai muhimmanci, aka hazzafe abin da ke da alaka da abin da zai ba da hazfil muta'alliq, abin da aka hazzafe wanda yana da alaka da abin da aka ambaci, yufidu, to share wannan abu da aka yi yana ba da umum an-nisbi, yana ba da umumin duk abin da ya danganci wannan abin da aka ambaci. Mun gane ma'anar magana. Misalin da ya wadda hama muji misalin da malam zai zo da shi.
أمثلة.
Amthila.
قوله تعالى.
Qawluhu ta'ala.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Kaga nan Allah da wai in muka yi azumi muna da takawa. Kaga takawan ga da Allah ya ambaci ba kayyade wani irin takawa ba. A gane. Ai da ya kai Allah ya alakanta takwa ya ce da tsoron Allah da tsoron fadawa a cikin laifi ko tsoron kaza, to Allah bai ambaci abin da ke da alaka da takawan ba. To tunda an hazzafe abin da ke da alaka da takawan, to duk abin da ya ƙunshi takawa kana samun shi in ka yi azumi. Muna ganewa. Shi yasa takawan ganin amun ne. Me yasa ya zama amun? An hazzafe abin da ke da alaka da takawa. Mun gane ma'anar magana. To abin da malam ke nufi da wanga ka'ida ke. Kamar misali, Allah ya ce in kai kaza za ka samu arziki. Mun gane. Ka san arziki yana da ababen da suka alakantu da shi. Ambaci min alamomin arziki. Akwai arzikin kuɗi.
Ilimi.
Akwai arzikin ilimi. Akwai arzikin samun mata na gari. Akwai arzikin iya magana. An gane. To she aka ambaci rizk, ba alakanta arzikin da komi ba. To in Allah ya ambaci rizkin, duk abin da ka sani game da arziki yana shiga ƙarƙashin. Amun kenan. Yanzu mun gane ma'anar magana. Amma da Allah ya ce za ku samu arzikin kuɗi, to kaga yanzu an mai da shi khasun.
Mun gane ma'anar magana? To ka'idan kenan yasa hazf al-muta'allaq, hazzafe abin da ke da alaka da wani abin da aka ambaci, to yufid, yana ba da me? Al'umum an-nisbi, duk abin da ke da alaka da wannan abu yana shiga cikin sa. Yanzu mun gane ma'anar magana. Shi na ba da misalin arziki, tunda akwai arzikin kuɗi, akwai arzikin ƴaƴa. To da Allah zai ambaci rizkin, she bai ce arzikin ƴaƴa ba, she ce rizka ne. To amun ne, kai ka ce arzikin kuɗi, arzikin dukiya, arzikin mata, arzikin ilimi, komi na iya shiga ciki. Ka'idan kenan. An gane? Ba kai ka hassase shi tunda Allah bai hassase ba. To misali shi ne la'allakum tattakun. Misali na gaba.
قوله تعالى: سبح اسم ربك الأعلى.
Sabbi isma rabbikal a'la.
الذي خلق فسوى.
Allazi khalaqa fasawwa.
والذي قدر فهدى.
Kaji. To yanzu misali da aka ce sabbi isma rabbikal a'la, yanzu an nuna ma yanda zaka kasance zaka sabba Allah madaukakin a duk abin da ke da alaka yanda zaka kamba ma Allah, ana bukatan ka aiwatar da shi. Subhanallahi zaka ce, la ilaha illallah zaka ta yi, istighfari zaka ta yi, duka baki yana shiga, tunda ba nuna ya zaka yi ne sabbahan ba. Mun gane ma'anar magana? Shi yasa wannan ka'ida na da matukan mai muhimmanci. Allazi khalaqa fasawwa, ana ganewa, wannan da ya halatta ya yi mai halitta kuma ya kasance ya daidaita. Muna ganewa? Muje da sauran bayanai. Shi sa shi abin da malam ke son ka gane kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Tayyib. Yanzu ga tatbiqat, mu duba ka'ida na gaba.
قاعدة.
Na'am.
العام في الأفراد عام في الأزمنة والأمكنة والأحوال.
Kaji, al'amu, in kaga amun fil afrad, a cikin daddeku, to amun ne fil azmina, amun ne a kowane zamani, amun ne kuma kowane bigire, amun ne kuma kowane hali. Muna ganewa? Ga misali. Ina ji. Inna Allah.
قوله تعالى: إن الله يأمر بالعدل.
Na'am. Inna Allah ya'muru bil adl. Shin jiya aka ce ayi adalci, ko dai yau ma Allah na umarni ayi adalci? Kuma yana gobe ma, kowane hali ana bukatan ka yi adalci. To ma'anan ka'idan ke ga insha Allah. Qauluhu ta'ala: was-sariqu was-sariqa.
قوله تعالى: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما.
Faqta'u aydiyahuma. Wan amun ne fil azmina, sannan amun ne fil amkina. Duk inda aka samu barawo ya tabbata da sharuɗan sata ya tabbata, ana yanka hannun shi. Kara ce jiya kaɗai ne ko Saudiya kaɗai ake, a ko ina, kowane hali, sa'an nan kowane lokaci insha yasa ka'idan gana da matukan mai muhimmanci. Al'amu fil afradi amun fil azmina. Muna ganewa? Domin Allah ya umurce mu ne dadde ku, inna Allah ya amurukum bil adl, sannan kuma ya ce as-sariqu was-sarika, wato amun ne kowane barawo namiji da barawo na mace ana yanke hannu. Sa azmina da ahwal da amkina bai sake wanga hukunci na Allah. Ya sa ka'ida ne da ke da matukan muhimmanci. To me yasa ka soma da as-sariqu, ba soma da as-sarika was-sariqu ba, sai ka soma da na namiji? Me yasa? Sai da ya zo wurin zina ga cewa zaniyatu wa zani. Me yasa? Mu zo ulumul Qur'an kada. Me yasa? Eh, ina ji suka fiye su ne, amma yanzu fa ba yi zai ba, matan fa sun ana tayyib. Muje. Shi sa za mu saya nan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Gobe sai mu duba tatbikatin da ke ƙarƙashin kowane ka'ida gabanin mu je qawaidul mutlaq wal muqayyad insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tabbatar da alheri, da fatan dai an fahimci duk ababen da muka kasance mun karanta, wanda ba mu son mu wuce lokacin da muka ajiye. Shi sa mun tsaya da karatu nan, mun gama da amun insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan za mu ce subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.